Da za ka duba a can sama, za ka ga cewa kai tsaye 200 US dollars ne na samu a cikin wannan website. Idan ka duba, ga sunan account ɗina ne, 200 US dollars a cikin shi. Masu biyan mu a cikin wannan sabon bidiyo, a yau zan nuna ma wata website da na samu 200 US dollar a cikinta. Amma abin tambaya a nan shine, shin waɗannan 200 US dollar ɗin zan iya withdrawing ɗinsu? Shin kuma kai ma za ka iya samun waɗannan 200 US dollar ɗin? Ka kasance da ni a cikin wannan bidiyo ta inda zan nuna maka wannan website da kuma yadda yanayin aikinta yake, kuma ya ake a samu wannan 200 US dollar ɗin ba tare da ka saka sisin kwabo ba, sa'annan kuma za a iya withdrawing ɗinsu ko ba za a iya ba. Kamar dai da nuna ma a account nawa, waɗannan 200 US dollar ɗin na samu su ne kawai ta hanyar danna nambobi a cikin wannan website. Idan na ce ta hanyar danna nambobi kawai, ba za ka fahimta ba, amma ka biyo ni a cikin bidiyon, za ka gane me nake nufi.
Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye.
Ok, wannan website dai website ce wadda na samu waɗannan kuɗaɗen da nuna ma cikinta a cikin kwana 2 ta hanyar kallon ads. Wato ta hanyar wannan kallon ads ɗin shine za su noma captcha wadda za ka yi solving ɗinta kai tsaye. Kana solving ɗin wannan captcha ɗin, kana samun kuɗi a cikin wannan website. Duka captcha ɗaya da ka yi solving, za ka samu 21 cents na US dollar. Misali, idan ka duba a cikin wannan bidiyo, za ka ga gashi nan ga captcha na an nuno a nambobi kamar haka. Ina saka nambobin kamar haka, automatically ina danna next, za ka ga cewa gashi nan kuɗin suna ƙaruwa kamar haka. Idan ma na ci gaba da dannawa, gashi nan kana saka nambobin suna sake nuna ma, kana canjawa, kuɗin suna ƙaruwa. Ok, to kamar da kuka gani dai, a haka ne ake aikin a cikin wannan website. Kana daddanna waɗannan lambobin kuma kuɗin suna ƙaruwa, wato shine maimakon watching ads da kake yi a cikin wannan website. Yadda ake register a website, kawai zaka je ka danna a can sama inda sign in, sai ka saka email address naka. Kana saka email address, sai ka zo a wurin password ka saka password, sai ka zo nan wurin da aka saka "enter characters from the image", sai ka saka waɗannan lambobin kawai, sai ka danna akan sign up. Kana dannawa, automatically shikenan ka yi sign up a cikin wannan website ɗin. Kawai sai ka zo ka sake dannawa akan wannan sign ɗin, sai ka saka email ɗinka da password ɗinka da kuma wannan character ɗin. Kana saka su, sai ka yi sign in. Kana yin sign in, kai tsaye nan ne za su fara nuna ma wannan ads ɗin da za ka fara yin rubuta danna waɗannan lambobin, kuɗinka suna ƙaruwa. Abinda a minimum na withdrawing a cikin wannan website shine ka samu US dollar 200. Kawai bayan ka register, ka danna akan waɗannan ɗigaggan guda uku, sai ka danna akan watching ads. Kana dannawa akan watching ads, za su nuna wurin da za ka fara saka waɗannan lambobin. To kamar yadda suka ce sai ka kai 200 US dollar za ka yi withdrawing. To magana gaskiya, ko ka kai 200 US dollar ɗin, idan ka shiga za ka yi withdrawing, to za su ce maka ba za a baka damar yin withdrawing ba sai in kana da referral guda 40. Idan kana da referral 40, sannan za su baka damar ka yi withdrawing a wannan website. To wannan gaskiya ne, idan kana da referral 40 za su baka damar ka yi withdrawing ɗin waɗannan kuɗin? Ba mu sani ba. Za ka iya gwadawa a link da ke description. Ka je ka register domin ka ga yadda website ɗin suke. Amma babu haƙiƙanin cewa idan ka samu wannan referral ɗin guda 40 za su baka damar ka yi withdrawing na wannan kuɗaɗen. Amma dai kamar yadda suka nuna kenan cewa sai kana da withdrawal, kana da referral guda 40, sa'annan za ka samu damar yin withdrawal a cikin wannan website ɗin. Kuma suna da payment method kamar yadda suka nuna daban-daban a cikinta, wanda za ka iya yin withdrawing ta hanyar Bitcoin ko ta hanyar katinka ko ta hanyar bankinka, da dai hanyoyi da dama waɗanda ake withdrawing a ciki.
Amma abin da ban sani ba shine, shin idan kana da wannan referral 40 din, za ka iya withdrawing? Ba mu sani ba. Abin da suka nuna ma cewa za ka iya shiga a cikin wannan website tasu ka sai referral, sannan sai su baka dama kai withdraw. Wannan a taƙaice kenan a cikin wannan website. Saboda haka ku danna wannan bidiyon alamar like, ku kasance da mu a bidiyo na gaba.